To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Wannan labarin dai ba wani sabon labari ba ne, na san cewa dukkan ku kun kwana da wannan labarin, domin kuwa ba wanda bai ji wannan labarin ba a yammacin jiya, amma ni kuma ban samu na kawo wannan labarin ba sakamakon wasu dalilai. So, labari ne akan Xabi Alonso da kuma wanda ya maye gurbinsa bayan an kore sa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kori Xabi Alonso a yammacin jiya, wanda daga bisani bayan an fidda rahoton cewa an kori Xabi Alonso, wasu rahotannin kuma suka fito da cewa Xabi Alonso shi da kansa ne ya ajiye aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Xabi Alonso, a yadda aka fidda rahoton farko, Real Madrid ta kore sa, ta kore sa. Wannan shine asalin labarin. Sannan kuma rahoto ya ƙara tabbatar da cewa Xabi Alonso shi kansa yana son ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, amma kuma Real Madrid din ta riga da ta yanke hukunci akan hakan ne, shi yasa aka sallami Xabi Alonso. Kuma abu na biyu akan kwacin da zai mai gurbin sa, wato kwacin karamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Alvaro Arbeloa, shi ma ɗaya ne daga cikin legendin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shine aka bayyana wanda zai mai gurbin Xabi Alonso. Sannan kuma a wannan bayyanawar da aka yi, ba a bayyana adadin kwantiragi da zai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Ma'ana me, riƙon ƙwarya aka basa, a kowane lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya tsige sa sannan kuma ta naɗa wani. Sai dai kuma za mu jira labarai da za su fito daga baya, amma a halin yanzu dai, duba da cewa ba a bayyana adadin kwantiragi da zai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, wannan shine babban dalili wanda zai nuna ma cewa ma wannan kwacin ba wai na dindindin ba ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma kuma muna yi masa fatan nasara. Sannan kuma abu na biyu ko na uku ne akan wannan kwacin, na ga mutane da dama suna dariya, suna cewa a kori Xabi Alonso a kawo wannan, mai riban kenan, musamman ɓangaren adawa. To ku sani, kwaci Zidane shi ma da aka yi fara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, da irin wannan rikon aka basa. Shi ma daga bisani kuma ya zama shine head coach na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ya kafa waɗannan tarihi da ya kafa. Hatta shi kanshi kwacin da yanzu kuke yabonsa bai taɓa losing final ba. Ku je ku dubi tarihin Zidane, final guda nawa ya buga ba tare da ya losing ba? Final guda ɗaya ɗaya, sai da ya buga final guda tara kuma ya lashe su, babu losing a ciki. Daga ciki har da Champions League guda uku Zidane ya lashe. So wannan kwacin muna masa fatan nasara, sannan kuma muna masa fatan abubuwa su daidaita. Tabbas Xabi Alonso na daga cikin abin da ya kawo ƙarshen aikinsa a Real Madrid shine samun matsala da players. Amma tabbas wannan kwacin idan har ya san yadda zai tafiyar da players din, to tabbas kuwa ƙungiya za ta tafi yadda ya kamata. Akwai analysis sosai akan koren Xabi Alonso akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma mu haɗu a bidiyoyi na gaba. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.